A da ko an kama su ko an san su, komi ba a yi musu, tunda zancen siyasa ake sa. Kamar misala, akwai magajin gari wanda ake ce ma kyan fashi, kama da an kai mai, kowa ya sani kayan wannan ba nashi ne ba, waɗansu ministoci nasu ne, amma shi ne an ka kama tun da shi ƙaramin alhaki ne. Yanzu mutumin nan yana kurkuku. Ya kamata kowa ya sani wane ne adda kayan nan da an ka kama a hannunsa. To akwai su da yawa. Ina tamani sojoji da sun karɓi mulki za su sa hannu, za su sa ido su gani ai bincike sosai, tunda manyan-manyan mutane ƙasar tamu, 'yan siyasa da akwai doktoci, ministoci, wannan aiki a sha da ake yi su ne a sahun gaba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ganda Sale, barka da warhaka. Ina gajiya, ya ayyuka, ya mai kuma? To, sannu sannu. Ni ce ban sani ba, gashi sama da watanni 2 da yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan ƙungiya taku tana yaƙi ne akan abin da ya shafi matsala ta shaye-shaye a jihohin Nijar takwas. Ba mu sani ba zuwa yanzu wannan juyin mulki ya shafi aikin ku ko bai shafa ba.
Assalamu alaikum rahmatullah, Malam Bashir. Juyan mulki bai hana mu ba da cin gaba da aiki wannan da muke yi, saboda kullum muna nan muna jan hankalin mutane saboda fatauci miyagun kwayi ko shaye-shaye miyagun kwayoyi. Muna tamani ko yanzu da mulkin soji ne suna taimake mu mu samu mu warware bakin zare.
Misali, a baya dama ana yawan samun matsala ta shigowa da miyagun ƙwayoyi wanda za ka ga hukumomi suna ƙoƙarin kama, kamar hukumar authorities da makamantansu. Ba mu sani ba zuwa yanzu ana ci gaba da samun wannan nasara ne ko kuma batun kama miyagun ƙwayoyin yayi baya.
E, lalle kaman kamun miyagun ƙwayoyi har yanzu jami'an tsaro suna nan suna bakin ƙoƙari su. Kun san ba da sanin kowa ne da hankali ke waɗansu bododi a masu shigo Niger. Amma kun san masu fataucin miyagun ƙwayoyi an fas kwabari ne wanda ake ce masu mogal. Kullum suna yi, amma kullum bai daɗe ba ma a wajen Gaya da wajen jiha na Damagaram an yi babban kamu. Har yanzu kuma a wajen Aktas an yi babban kamu. Kenan wannan masu fataucin miyagun ƙwayoyi, duk da haka an kai juya mulki, ba su bari ba. Ana nan ana ci gaba da kamu a kullum.
A baya a tattaunawar mu da muka yi da kai, ka sha gaya mana yadda matsalar miyagun ƙwayoyi take haddasa matsala ta taɓuwar ƙwaƙwalwa, ko a ce hauka kenan, ga matasa na jamhuriyar Nijar. Ya zuwa yanzu wane canji aka samu daga karɓar su sojoji na ragamar gudanar da mulkin Nijar?
E, lalle har yanzu wadda ka san garin haka take, tunda a ce gwamnati wannan da an ka juye sun sa mutane cikin waɗansu hali, tunda matasa ba su aikin komi sai kurum ana zamna kashin wando. To shi yasa tuna shiga waɗannan mugayen halaye. Shi ne yake kawo shaye-shaye da yawa, wato musamman akwai waɗansu sabon salo, waɗansu ƙwayoyi da suka shiga ƙasar tamu, in mutum ya taɓa ta shi kenan bai iya zamna in ba yana shan kwayan nan ba. To shi ne yana sa yaran nan duk masu shan su hankalinsu sun ka juye. To shi ne yanzu muna tamani mulkin soji ana samu mahita da yardan Allah.
Shin wani ƙoƙari ko kuma ya kake ganin yanayin ƙwazo na su wannan shugabannin mulkin soji dangane da abin da ya shafi fanni na shaye-shaye, wanda a nan kafi ƙwari kenan?
Lallai mulkin soji wannan ina tamani yana kawo canji saboda fataucin miyagun ƙwayoyi ko shaye-shaye. Tunda su sun sani, tunda duka sun san daji, kuma sun san daji duk yawan kamu da ake yi, zunzurutun kamu da ake yi, duk sojoji ke yi su a can daji. Kenan ina tamani da su za a ɗauko manyan-manyan mataki waɗanda za su hana mutane waɗannan masu fataucin miyagun ƙwayoyi su samu su shigo a ƙasar tamu.
A ƙarshe, waɗanne shawarwari za ka ba wa Su wannan shugabannin mulkin soji dangane da abin da ya shafi hanyoyin da ya kamata su bi wajen daƙile yaɗuwar kayan maye da ma shigo da su da toshe hanyar da matasa za su dinga samu, duba da tarin illolin da suke haddasawa ga matasa, mata da ma al'ummar Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya.
E, sawara da za mu ba da shine a yi aiki da doka, tunda akwai doka kasa wanda ke hana, wadda ke hukumce masu fatauci miyagun ƙwayoyi. A da ko an kama su ko an san su, komi ba a yi musu, tunda zancen siyasa ake sa. Kamar misala, na tuna muku akwai magajin gari wanda ake ce ma kyan fashi, kama da an kai mai kuma har kokain ne an ka samu gari. To kowa ya sani kayan wannan ba nashi ne ba, da waɗansu manyan mutane ne, waɗansu ministoci nasu ne, amma shi ne an ka kama tun da shi ƙaramin alhaki ne. To yanzu mutumin nan yana kurkuku, ya kamata tun da yanzu ake in kiɗi ya sake rawa ma sakewa kai, tun da shi ɗan ɗako ne, ya gai kowa ya sani wane ne adda kayan nan da an ka kama a hannunsa, tun da shi kowa sani ba nashi ne ba. To akwai su da yawa, ina tamani sojoji da sun ka karɓi mulki za su sa hannu, za su sa ido su gani, ai bincike sosai, tunda manyan-manyan mutane ƙasar tamu, 'yan siyasa da akwai doktoci, ministoci, su ne manya-manya wannan aiki a sha da ake yi, su ne a sahun gaba. Tunda dai lalle muna tamani yanzu mulkin soji ne za su sa ido, za su buga kowa da sanda na iko na doka, tunda abu ne da muna tamani fatauci miyagun ƙwayoyi a Niger, 'yan ba manya-manyan mutane ba, babu ne ya isa ya yi su. Yanzu in kaga gidan kurkuku sai mai sata wani kaza, wani abin nan mai ga su masu fataucin miyagun ƙwayoyi ga sunan kwasan su, amma babu magana. Amma yanzu muna tamani harkokin nan insha Allahu za a canja.